Game da nama. Allah kai musu albarka game da ruwan Zamzam. Sai ka je ƙasar Makka ka ci nama ga arha, lafiya kalau, ka sha ruwan Zamzam dindi, sai kai lafiya, saboda addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi da na kawo mana yana nuna mana cewa yana daga cikin haƙƙin iyaye maza da mata da magabatan yara da aka aurar su rinka bin gidajen auren suna bincikar yaya rayuwar aure, suna ba da shawarwari na gari. Hadisin farko kenan. Hadisi na biyu, sai mu dawo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin hadisin Bukhari, Annabi ya aurar da Fatima ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda. Sai musu gida a cikin gidan shi. Idan dare sai je kwankwasa musu ƙofa su tashi su yi sallah. Wata rana Annabi ya je kwankwasa musu ƙofa, da ƙyar suka tashi. Sayyidina Ali da ya amsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kai, ku tashi ku yi sallah." Sai Ali ya ce, "Ya manzan Allah, rayukan mu a hannun Allah suke. Idan Allah ya so ya tashe mu, sai ya tashe mu." Manzan Allah ya juya yana kaɗa hannu yana tafi yana, "Wa kanal insanu akthara shay'in jadala." O mutum ya fi komai jayayya. A ce ka tashi kai sallah, ka ce bacci kake. In Allah ya so ya tashe ka, zai tashe ka. Yau tun da har ka tashi ka iya jawabi, ai ka tashi sai kai sallah kawai. Wannan kenan. To wata rana sai manzon Allah da rana tsaka ya ziyarci gidan Fatima, sai ya same ta tana fushi. Manzo Allah ya ce mata, "Lafiya?" Sai ta ce, "Wai daga mun ɗan yi cacar baki ni da Sayyidina Ali mijina, wai shine sai ya fushi ya ce ya yi min yaji ya bar gidan, ni kuma na ce to ya tafi din." Manzo Allah ya ce a aje a binciko shi. Aka tafi aka yi ta yawo ba a ga Sayyidina Ali ba. Can sai aka tsinto shi a masallaci yana kwance, ya tara ƙasa ya kwanta. Dan aike ya dawo ya ce manzo Allah yana can a masallaci ya kwanta. Manzo Allah ya zo ya samu Sayyidina Ali yana kwance, sai manzo Allah ya rinka dafa shi yana, "Qum ya abat turab, ka tashi ya kai baban turbaya, ka tashi ya kai baban turbaya." Sayyidina Ali ya tashi. Manzo Allah ya riko hannun shi ya koma da shi gida, ya zaunar da su, ya musu sulhu. Wannan hadisi na biyu kenan. Me waɗannan hadisai suke nuna mana? Suna nuna mana yadda Annabi yake ba da kula game da 'yar shi Fatima da ya aurar, da yadda yake ba da kula game da ƙanin shi Sayyidina Ali wanda yake yana da aure. Haka shari'ar Musulunci take so. To haka wani dattijo mai suna Amr bin al-As yewa ɗan shi mai suna Abdullahi sabon aure. Abdullahi kuma ustazu ne mai zuhudu, kullum sallah yake yi, kullum azumi yake yi. Ana nan wata rana sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara musu yarda, ya ɗauki azumi da rana tsaka. Sai mahaifin shi ya zo gidan. Da ya zo gidan sai ya samu matar ta yi kaca-kaca, ba ta da ba ado a jikinta, ba ta kula da kanta. Sai bincike shi, me ya faru? Ga ki an yi aure ba da daɗewa ba, ma'ana budurwa da ke, amma kin zauna ba wanka, ba wanki, ba ƙunshi, ba kitso, ba turare, lafiya? Ashe haka ya kamata mata aure ta zauna kullum a cikin gida, da wanka da wanki da kitso da turare, jikinta fes. Ba wai sai za a yi suna ba, ba sai za a yi biki ba, ba sai za a asibiti ba, ba sai za a anguwa ba. Hasali ma shari'ar Musulunci ba ta yadda ki caɓa ado ba in za ki fita. In ma kin caɓa adon, sai kin kawo kaya na shari'a kin lulluɓe da hijabi da makamantansu. To shikenan, da ya gama tattaya haka, shikenan sai mata musun wannan abu. Sai ta ce, "To mijina ba shi da buƙata ta, saboda kullum yana sallah da daddare, kullum kuma azumi yake." Sakamakon haka sai shi ainihin wannan dattijo ya ce bari ainihin ya kai ɗan nashi kuka zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya je kai kukan shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya mishi faɗa, Annabi ya mishi nasiha, ya ce, "Ka sani da cewa jikinka yana da haƙƙi a kanka. Ba daidai ba ne kullum mutum ya rinka har abada baya sha. Ba daidai ba ne kullum ki rinka kwana sallah. A'a, wata ranki sallah, wata ranki kwanta ki huta." Sannan ya ce, "Ka sani da cewa matarka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka na da haƙƙi a kanka, waɗanda ke zuwa kawo maka ziyara suna da haƙƙi a kanka. Don haka kowa ka ba shi haƙƙin shi." Yana daga cikin haƙƙoƙin da mata ya waje ba su kiyaye shine ba a yadda ki yi sallan nafila ta dare ba sai mijinki ya baki izini. Ba a yadda ki yi azumin nafila da rana ba sai mijinki ya baki izini. Idan har kika tashi kina sallan nafila a halin mijinki yana fushi da ke saboda yana buƙatar ki, To ki sani da cewa madadin ki samu ladan nafilan, zunubi za ki samu. Idan kika ɗauki azumin nafila da rana tsakan mijinki bai ba da izini ba, wannan azumi ba shi da lada, kuma mijinki yana da 'yancin da zai karya wannan ainihin azumin gare ki. Saboda haka mata su san wannan, maza ma su san haka. Matarka tana da haƙƙi a kanka, haramun ne ka je ka kwana sallah ka koma ka zama zahidi a masallaci baka bata haƙƙi. Haramun ne ya zama da rana kullum kai kenan azumi baka kula da haƙoƙin iyalanka. A'a, kowa ka bashi haƙƙin shi. Yanzu an gano wannan kuskuren da Abdullahi dan Amru yake ciki ne saboda mahaifin shi ya kai ziyara zuwa ga gidan da ainihin ɗan shi yake zaune da iyalin shi. Idan muka taho daga ƙarshen nasihan nan tare da nake so ainihin in cike insha Allah, saboda yadda lokaci na ga ya kusanto na sallah, za mu dawo zamanin Sayyidina Umar, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a nan gaba gare ni dan ya hujja da shi, da ya ce babin da ke bayani akan uba ko namiji ko babban yaya ko ɗan uwa ya rinka zuwa ya wa shi ko ƙanwashi ko ‘yar uwarshi wa'azi da nasiha a ɗakin miji. Sayyidina Umar kullum yakan shiga gidan manzon Allah daga lokaci zuwa lokaci, saboda yana da ‘ya a gidan mai suna Hafsa, ya je mata wa'azi, ya mata nasiha, har yakan ce mata ki yi haƙuri in kin ga cewa annabi wani lokacin
Idan an yi sallah za a ci gaba insha Allah, saboda lokacin ya yi ƙaranci ai.
Da muna ganin. Saboda haka Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yakan yi wa ‘yar shi nasiha, har ma ya ce da ita, karki damu in kin ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya wa ainihin Aisha kaza, ya yi mata kaza, ya mata kaza, karki ta da hankalinki, ni mahaifinki ki zo ki gaya mini da ki ta da hankalinki a halin da nake ɗin nan na talauci, duk da haka zan iya sai miki. Wannan yana nuna mana cewa da a ce iyaye a yanzu suna irin wannan aikin, da an samu sauƙin cece kuce da saɓani da kashe aure da yawan zuwa kotu wanda mata suke, musamman a nan arewa. Saboda haka Sayyidina Umar daga lokaci zuwa lokaci yakan je ya mata nasiha, ya yi mata faɗa, yana jan hankalinta. To wata rana sai jita-jita ta taso cewa ai annabi ya saki matan shi gaba ɗaya. Ashe matsala ce ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa matan yaji, ya ce ya koma bayan gida, a nan zai zauna har tsawon wata guda. Su kuma mata sai suka fahimci kamar ya sake su ne. Nan da nan kuma da yake harka ce ta babban mutum, sai duk labari ya yaɗu gari, ai annabi ya saki matan shi sallallahu alaihi wasallama. To da al'amari ya faru haka, sai Umar ya ji labari, ya ce sai ya kintsa ya tafi gidan annabi sallallahu alaihi wasallama wurin yashi Hafsa. Da ya je kuma sai ya same ta tana kuka. Ya ce lafiya? Ta ce to ita bata san me yake faruwa ba. Umar ya ce gaskiya ne wai manzon Allah ya sake ku gaba ɗaya? Sai ta ce ita ma bata sani ba. Sayyidina Umar ya ce ai na gaya miki, na yi miki nasiha, na ja hankalinki, to ga abin da nake tsoro nan ya faru. Sayyidina Umar ya tambayi ina manzon Allah yake, je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sun yi doguwar tattaunawa, Umar ya samu gamsasshen bayani cewa annabi ba ya saki matan shi ba ne, amma ya ce ya ƙaurace musu ne tsawon wata guda saboda wata matsala da ta faru. Yanzu wannan hadisi yana nuna mana ƙarara irin yadda magabata daga cikin sahabbai da annabawa suke ziyarar gidajen da suka aurar da 'ya'yansu ko 'yan uwansu don su binciki yaya halin rayuwa yake, su rinka kawo shawarwari. A wannan matsayin ne zan yi kira zuwa ga masu aurar da 'ya'yansu maza da mata, da waɗanda ke aurar da 'ya'yan amana ko ƙanne ko kai wa ƙaninka aure. Ba wai da zarar kin yi mishi aure ko kin yi mata aure ko kin aurar da ita shikenan sai ki ce ai ta yi hankalin kanta ba. A'a, ta yi hankalin kanta a matsayinta na budurwa, amma zaman gidan aure yanzu ita jaririya ce kuma ɗanya ce. Shi ma zaman gidan aure yanzu ɗanye ne a kai, amma ya yi hankalin kanshi, ya haddace Ƙur'ani, ya yi digiri, yana da aiki, ya zama magidanci. E, yanzu yana da hankali ne irin na rayuwa ta yau da gobe, amma rayuwar aure shi sabon shiga ne. Don haka yana buƙatar shawara daga magabata da nasiha da ainihin nuni ga yaya ya kamata ya tafiyar da iyalan shi, ya kamata ya gudanar da haƙoƙin rayuwar shi, yadda rayuwa za ta yi albarka insha Allah ta'ala. Saboda yadda nake ganin lokacin sallah magariba ya ƙure, Za mu saurara a nan, in aka yi sallah magariba sai a dawo a zauna a ƙara tattaunawa, sai kuma a gabatar da tambayoyi sai a amsa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Muna addu'a wannan auratayya da aka haɗa har guda biyu, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan ita ce hanyar tsira gare su. Allah ya sa ita matar ko kuma matan su biyayya ga mazajensu, su kuma mazan mu ne musu addu'a Allah ya taya su ɗaukar wannan nauyi mai girma wanda ya hau kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sauƙaƙewa ga waɗanda suke neman haka ba su samu ba. 'Yan mata da ke neman a taya su da addu'a Allah ya kawo musu mazaje, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Zawara ma mu ne musu addu'a irin haka, hakanan samari, hakanan tuzurai, hakanan gwagware, duk mu ne musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe musu. Mi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda suka faɗi a haɗarin jirgin saman da aka yi makon nan da ya gabata. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya tsare ƙasarmu Najeriya daga fuskantar irin wannan musiba a nan gaba. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka amfana abin da suka bari a baya. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya a ƙasar nan tamu. Allahumma inna natawassalu ilayka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula wa bismika al-a'zam ya hayyu ya qayyum. Allahumma istajib du'a'ana, Allahumma istajib du'a'ana, Allahumma istajib du'a'ana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه. سبحان الله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. الله يتيمك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gashi mun dawo zagaye na biyu, za mu ci gaba da wannan wa'azi insha Allah, wanda muke nasiha game da yadda ya kamata wato iyaye da suka aurar da 'ya'yansu su kula da su wajen zamantakewar rayuwarsu ta aure insha Allahu ta'ala. Sai dai mun manta ɗazu ba mu faɗi cewa yau an shiga daren 15 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1427, daidai da 4 ga watan Nuwamba. Shi an shiga ainihin daren Lahadi insha Allahu ta'ala. Abin da ya rage mana a yanzu, a saurara, ina so zan yi gini akan wa'azin can da ne a ɗazu. A saurara, a saurara da kyau. Dukkanin mace ko namiji wani lokaci zai zo mishi na tsufa a rayuwa ko zai zo mata na tsufa, wato lokacin buƙatar 'ya'ya. A daidai wannan lokacin mutum yana buƙatar 'ya'yan da ya haife su ya rene su ko 'ya'yan da ya riƙe su ya rene su, yana buƙatar su taimaka mishi a sa'ad da ya tsufa. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. A sa'ad da mutum ya rasu yana buƙatar 'ya'yan da ya haifa ya rene su su yi mishi addu'a, su yi mishi sadaka, su yi mishi waƙafi. Haka abin yake. To amma ko kun san cewa ba kowane ɗa ne yake bin iyaye ba sai ɗa na gari? Ko kun san cewa ba kowane ɗa ba ne yake wa iyaye addu'a sai ɗa na gari? Saboda haka ne a cikin hadisin Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya.
Idan ɗan adam ya rasu, wato idan mutum ya rasu, duk wani aikin alheri na lada da mutum ya saba yi, to za a tsaye da ladan shi. Amma akwai hanyoyi guda uku waɗanda lada ke zuwar wa mutum ko bayan ya rasu. Hanyar farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, waladin salihin ya lahu, ɗa na gari wanda ke wa iyaye addu'a. Hanya ta biyu ya ce, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda ake amfanuwa da shi. Hanya ta uku, Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, aw sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Yana daga cikin tarbiyya da za ta mai da ɗa na gari da tarbiyyar da za ta mai da ‘ya ta gari shine a rinƙa yi ane musu nasiha, a rinƙa yi ane musu faɗa, a rinƙa gyara musu kurakuran da suka yi. Don haka muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ainihin sahabban shi ko 'ya'yan shi suka yi kuskure, gyara musu yake yi. Wani sahabi mai suna Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara mishi yarda, Imamu Muslim ya ruwaito hadisin shi, ya ce wata rana yana yaro ƙarami sai ya shiga ɗaka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya yi sallama ba. Annabi bai zage shi ba, bai kore shi ba, bai gwasale shi ba, bai kushe shi ba, sai ya ce mishi, koma ka ce assalamu alaikum. Idan ka faɗi na amsa, sai kuma ka nemi izini ka ce in shigo. Idan na baka ansa da cewa eh, to sa'an nan sai ka shigo. Yanzu kun ga wannan yana nuna idan kina da ɗa ko kina da ‘ya, haƙƙinki ne ki koya musu cewa in za a shiga ɗaka ba gafara dai ake cewa ba, ba ahuwanku dai ba, ba sallama dai ba, a'a, cewa ake assalamu alaikum. Idan ya faɗi assalamu alaikum ko ta faɗi assalamu alaikum ɗin nan, a matsayinki na uwa ke kuma sai ki ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, sai ki amsa. Sannan shi ɗan da yake tarbiya ake koya mai, sai a koya mishi isti'izani, kuma neman izini, shine in shigo. Idan ya ce eh, aka ba shi ansa, sannan sai ya shigo. Waɗannan 'ya'yan in aka bi aka yi tarbiyyarsu, su ne gobe za ki tsufa su tsaya su kula da haƙƙinki. Amma wallahi bari ku ji, idan ba ku yi tarbiyyar 'ya'ya sun zama salihai, sun zama nagari ba, na farko ba za su yi ladabi ba, ba za su yi biyayya ba, ba za su yi zaman gidan aure ba, ba za su bakki kin tsufa ki zauna lafiya ba. Maganar su taimake ki, ba za su taimake ki ba. Maganar in kin rasu su yi miki addu'a, ba za su yi ba. Don haka kowa yana cin girbin da ya yi ne. Wahalar da kika yi kika haihu, sai kin sake wahala kin yi tarbiyya. Wannan tarbiyya mun ji cewa ko da za ta kai ga ki rinka bin yarki gidan miji ne, kina kwaɓarta, kine mata nasiha, kine mata gyaran kurakurai. Kar ku gaji akan haka. Ɗa na gari kenan. Ɗa na gari kuma daga cikin hanyoyin samun shi shine idan kai namiji ne za ka yi aure, to ka fara zama nagari tukuna, sannan ka nemi gida nagari, a gidan nagari kuma ka ɗauko 'ya ta gari sai ka aure ta. Wannan ya hukunta kenan duk sa'ad da za ka yi aure sai ka tsaya ka bincike kanka, shin kai nagari ne ko gagararre ne? Gidan da za ka yi aure sai ka bincika gida ne nagari ko gagararren gida ne. Sa'annan 'yar da za ka aura, yaya halin zaman rayuwar uwarta da ubanta suke, ya uwarta ke zama da kishiyoyi? Na'am, duk sai an bincika waɗannan abubuwa. Yaya halin ubanta yake, ya halin uwarta yake, ya zamantakewa ke tsakaninsu, yaya uwarta take da kishiyoyinta. Wannan yana da alaƙa da halin irin matar da za ka aura. Don in ka je ka auri 'yar da ubanta ya zama masifaffe ne, akwai yiwuwar ta ɗauki wannan hali, ko uwarta ta zama masifaffiya ce, ko uwarta ta zama bata da ladabi ga miji, ko uwarta ta zama uwa ce mai bin bokaye da asirce-asirce.
Akwai yiwuwar 'yar ta ɗauko wannan hali ko kuma uwar ta tsindima wannan 'ya a cikin wannan hali. Don haka sai ka tsaya ka yi wannan bincike. Ke ma kuma in za ki ɗauki 'yarki ki bayar, ko kai ma in za ka ɗau 'ya ka bayar, ko ke ma in wani ya zo yana son ki a matsayin ki na budurwa ko bazawara, sai kin binciki yaya tashi rayuwar take, yaya nashi iyayen ke rayuwa, sa'annan yaya yana da abin yi ko ko zaune gari banza ne. Duk sai kin binciki wannan. Idan yana da mata, ya yake zama tare da matar? Idan yana da mata, yaya yake zama tare da matan? Yana adalci ko kuwa? Ba kawai mutum daga ya zo miki da katuwan mota shikenan sai a ce, a wance kin yi ta, Allah ya sa mu a danshinki. Ba haka ake ba, sai an binciki hali. Shi yasa ake yin wani irin aure yanzu ba inda yake tafiya jama'a. Kai kuma ba daga kaga ya ta fito daga gida babba ba kawai shikenan sai ka ce mai nagarta ce, sai ka yi bincike akan waɗannan abubuwa. A ƙarƙashin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo yana neman yar ku aure, ku dubi yana da kula da addini, yana da halaye na gari, yana da mutunci, yana da abin yi. Annabi ya ce ku ɗauki ya ku bashi. Idan ku kuka ƙi ɗaukan ya ku baiwa mutum mai mutunci mai son addini, Annabi ya ce za ku haddasar da fitina a bayan ƙasa. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Don haka dole a kiyaye wannan. Babu shakka yana daga cikin kurakuran da ake a yanzu. A yanzu kawai an koma ne kaɗai ana auren mace saboda kyanta ko saboda mukaminta ko saboda darajar da gidan da ta fito. A yanzu an koma ne ana auren namiji saboda yana da kuɗi ko saboda yana da mukami ko saboda gidan da ya fito. Ba a kula da waɗannan, dole a kula da waɗannan abubuwan. Waɗannan duk ina bayani ne dangane da ya ake samun ɗa na gari. Annabi ya nuna cewa ɗa na gari shine yake wa iyaye addu'a. Ai mun ga haka ƙiri-ƙiri. Domin yanzu waɗannan 'ya'ya da suke yawo suna sara suka, waɗannan 'ya'ya da suke 'yan daba, yaro zai ɗaga barandami ya datsa uwar shi ko ya datsa uban shi, anya in ta mutu zai mata addu'a? Ba zai mata addu'a ba. Anya uban shi ya mutu zai mai addu'a? Ba zai mishi addu'a ba. Yaron da yake cewa Allah ya kar babbar giwa a ci nama, wai Allah ya kashe uban shi su sauri su ci gado, anya wannan ɗan zai yi wa uban shi sadaka ko zai wa uban shi addu'a? Ba zai ba. To ku kiyaye jama'a, mutumin duk da ya haifi ɗa, ɗan nan baya mishi addu'a, babu shakka da ɗan da uban sun tamfatsa asara. Ina ma'ana haka? Shi dai uba ya yi asara. Dan duk sa'ad da aka ce kana kabari, babu wanda yake tuna da kai kamar ɗanka, ba mai tuna da kai kamar ‘yarka. Saboda haka babu wanda kake sa rai zai maka sadaka ko addu'a irin ‘ya'yanka. In aka ce suna can hotel suna gantali, suna can sun tafi iskanci, ba sai maka addu'a, kaga kai kaya asara kenan. Kuma ku sani da cewa akwai mutumin da zai tafi kabari gadan gadan ya cancanta ya shiga wuta, amma addu'a da ake mishi a nan ita ce za ta cikasa mishi, ta toshe musu wasu abubuwa, sai samu ya cika ya shiga aljanna. Ashe addu'a tana da matuƙar girma ga mamaci. Mamacin nan naki ko ya kai shekara 100 da rasuwa, kar ki taɓa tunanin ya wadata, yana na yana buƙatar addu'arki. Addu'a kuma mafi ƙaranci ita ce ka buɗe baki ka ce Allah ka ji kan uwata, Allah ka ji kan ubana, Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifana, Allah ka ji kan mahaifa. Haka mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan. To ina a ce ka zauna ka karanta Alƙur'ani, sai ka roƙi Allah, ya Allah, saboda girman Alƙur'ani, Allah ka saka mahaifana a aljanna, Allah ka saka mahaifan. Ka yi irin waɗannan addu'o'i, ana buƙatar wannan. Sannan sadaka, ba a raina sadaka. Ina ma za ku yi dabara a ce kullum ki ware kwano guda, ki ce wannan kwano guda da za a rinka bayarwa tuwo da miya ko shinkafa da miya ko gurasa da miya, kullum a cikin abincin gida za a ɗauka a bayar. Wannan sadaka ce zuwa ga iyayenki ko iyayen mai gidanki ko iyayenku gaba ɗaya in sun rasu. Wallahi wannan kwano ɗaya na abinci da kuke ga bai kai ya kawo ba, idan ya je kabari zai je musu da girma ne, ya fi buhu guda. To ina ma za a yi wannan dabara? Kin ga sadaka ce za a rinka bayarwa, kaga sadaka ce za a rinka bayarwa, kai baka san ma ka ne ba, shi ma mai gidan bai san ne ba, kuma sadaka tana gudana domin tuwo da miya kawai da daddare ko da safe ko da rana. A cewa almajiri kullum rana ta yi ka zo ka karɓi abinci a nan, wannan abinci sadaka ne zuwa ga iyayenmu da suka gabata. Wannan daidai ne.
Sannan waƙafi, ki je ki gina masallaci ko makaranta, ko ki ɗauki Alƙur'ani ki sadaka, ko ki je ki gina rijiya ko famfo ko rijiyar burtsatse, ki ce wannan kin yi sadaka ne zuwa ga mahaifiyarki ko mahaifanki. Wannan abu ne na alheri. Babu wanda yake yin haka sai ɗa na gari. Kuma ɗa na gari, babu yadda ake yaro ya zama ɗa na gari sai kin yi tarbiyyar shi. In kika bar ɗanki tsakanin talbijin da kasusuwan dirama da littafin dirama, wallahi kin mutu ba zai miki addu'a ba. Domin babu ɗan da zai zauna yana waɗannan kalle-kalle da karance-karance na banza da wofi kuma iyayen shi su mutu ya musu addu'a. Babu shakka shirman banza da wofi zai rinka yi. Saboda haka ku kiyaye wannan da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Gaba ta biyu ta wannan hadisi, Annabi ya ce ko kuma ilimi wanda mutum ya bari ake amfana da shi. Ki zauna ki koyi ilimi na addini ko na rayuwa. A matsayinki na musulma, a matsayinka na musulmi, a matsayinki na mumina, a matsayinka na mumini, ka zauna ka rubuta wannan ilimi, a rinka cin moriyar wannan ilimi na addini ko na rayuwa, sai mutum ya samu lada ko da ya mutu yana kabari. Don haka wanda yake karanta Alkur'ani, yake rubuta shi, ko yake sharhin shi, yake tafsiri, ko yake sharhin hadisi, ko yake sharhin fiqhu ko larabci, ko wanda ya karanta economics, ko wanda ya karanta abin nan geography ko maths ko menene, ana amfana da shi a addinance ko a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ake amfana da shi, ladan shi zai je kabari. Na uku ya ce au sadaqatin jariya, ko sadaka mai gudana. Sadaka iri biyu ce: akwai sadaka mai gudana, akwai sadaka mara gudana. Duk inda kika ɗauki tuwo kika ba mutum ya ci yanzu, sai a rubuta miki ladan sadakar tuwo, iyakar sadakar ladanta kenan. Amma in kika gina masallaci, kullum aka yi sallah sai an rubuta miki ladan gwargwadon masallatan da suka yi sallar. Kin ga wannan sadaka ce da za ta rinka gudana. In kika gina rijiya, kullum aka ɗibi ruwa aka yi amfani da shi, sai Allah ya rubuta miki gwargwadon ruwan da aka ɗiba lada.